يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, ina ƙara yi wa Allah godiya da komi da kowa wanda ya raya mu kuma da lafiya har ya shigo da rayukanmu a cikin wannan wata na Ramadana. Yau 2 gare shi bayan hijira Annabi tsira da garin Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya daidai da 24 ga watan uku na miladiyar ta Maryam 2023. Ga shi mun zauna a wannan wuri kamar jiya ne muka bar shi. Ga shi saboda Allah ya ba mu rayuwa da lafiya mun sake haɗuwa a wannan wuri. A bara kwatankwacin war haka akwai waɗansu huskoki da ke nan, amma ga bana ta zo babu su. Yau sun koma ga Ubangijinsu. Mutane masu yawan gaske yau ba su. Wasu sun rayu, sun rayu. Ranar da za a ce an ga wata, ran nan wannan ba su kwana a duniya ba. Amma duka gashi a mu dai Allah ya kaddari rayuwarmu tana da tsawo, kuma mun fara ɗaya yau biyu, gobe uku za mu shiga insha Allah. Wata rana sai ka ji an ce sauran uku, daga nan sai a ce ai shi ke. Sannan yanzu ba a san iya dawa dawa ne za su rayu Ramadana ɗin ga ya ƙare suna da rayuwa, kuma babu wanda ya sani. Fatan mu dai ƴan uwanmu da sun ka gabace mu da komawa ga Ubangijinsu, Allah shi ji kansu, Allah ya musu rahama. Da mazansu da matansu, waɗanda yake kuma Allah ya jarrabe su da jinya, musamman mai wannan gida da muke a gabansa a cikin wannan wata, Alhaji Jadi, wanda aka wa laƙabi da Abanga. Wannan dattijo, Allah ta'ala shi ƙara masa lafiya. Allah ya sa wannan jinya da Allah ya jarrabe shi da ita ta zama kafarar laifukansa.
Allah ya masa albarka. Allah ya yahe masa kurakuransa. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Sauran ‘yan uwa musulmi da suke jinya ko a gida ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu. ‘Yan uwa, yau ga shi mun taho. Kun san wannan aiki na kowa da kowa ne. Kowa na da gudunmuwar da zai ba su. Saboda an neme ta kafin Ramadan ya shigo, kamar yadda an ka saba an gewaya da takardu. Kowa aka kai min inda sun ka saba ba da abin da suke basuwa na tasu gudunmuwa. Don ganin cewa wannan aiki da kingin ire-irensa sun samu gudana a cikin sauƙi. Alhamdulillah, ba za mu gushe ba sai mun yi addu'a ga kingin ‘yan uwa da sun ka fara ba da tasu gudunmuwa ta hanyar akawunt na ƙungiya. A gaskiya mutane suna nan suna ta bayarwa ta waccan hanya. Wasu kuma abin da ya sawwaka suna bayarwa. Sannan wasu suna nan cikin niyyar bayarwa. To, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairi. Ya riɓinɓinya sadaka da sun kai ninkin ba ninkin. Kuma ya ƙara ma kingin dukiyarsu albarka. Ya ƙara buɗe masu. Waɗanda suke da niyya, Allah ya cika niyyarsu ta ba da tasu gudunmuwa. To wasu kuma, masha Allah, su gudunmuwarsu da Ramadan ya shigo ne. Duk yammaci da aka zuwa a saurari wannan wa'azi, su ne gaba-gaba. Da su ake yi, da su ake farawa a ƙare da su kullum kuma har Ramadana. Akwai waɗanda tasu gudunmuwa ke nan. Wannan ba ƙaramar gudunmuwa ta ba ita ma. Ka taho ka cika wato wannan taro na sauraren littafin Allah. Shi ma sai an yi jinjina da kira da ‘yan uwa da sun ka saba zuwa su cika wannan wuri ta kowane gehe. Don Allah su yi ƙoƙari kada su gajiya. Yanzu dai in mun ce babu shaiɗan amma a sake, to kaga mun tabbatar da abin da an ka tabbatar muna. Don da wata ya hita, wato ana sarƙace da inkwace da dabibe shaiɗan. Saboda haka ayyukan shirme za su rage ƙwarai da gaske. Son Allah zai ƙaru. Duk kasala Allah zai yaye ta. Saboda duk aikin alheri shaiɗan shi ga yin kane kane, shi ta gwada maka kasala, shi ta gwada ma talauci bayyane. Duk abin da za ka yi na aikin alkhairi, wato sai zo ya kane kane. In Allah ya taimake ka, wato sai ka yi ƙarfi ne. In kuma an jarrabe ka, wato sai ka iske abin da ka tashi ba kai ba. Duk shaiɗan ne. To yanzu shi na nan an ɗaure shi, ba a koma saki ne sai bayan Ramadan. Haka za ga kowa yana ji yana iya. To Allah ya sa mu yi don neman yardarsa, kuma Allah ya iya mana. Saboda haka ‘yan uwa, to Allah ka a gajiya. Yanzu aka fara, ai ta zuwa duk inda ake wannan aiki, to ai ƙoƙari a cika wannan wuri. A je a saurara, a kuma a yi niyya, a ƙudurce, a aikata gwargwadon hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zuwa a wurin sauraron tafsiranmu a wuraren da an ka keɓe ana gudanar da su.
Bayani ya gabata daga bakin sakatare. Duk inda kun ga ana yi a nan cikin gari har da ƙari akwai. Don wancan masallaci sabo na Juma'a namu da ke shiyar Kanikawa, shi ma za a gudanar da tafsirin yamma a can. Amma sauran duk inda aka yi, da suna ne da amara an bayyana mana. Ana nan za a ci gaba da wanda ma ake yin mata a nan cikin gari. Allah jama'a a yi ƙoƙari a kiyaye, Allah shi kiyaye mana. Allah ya sanya mu a cikin waɗanda ya yi alƙawarin ‘yanta su a kowane dare na wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna ciki. ‘Yan uwa, wannan jawabi ko haɗuwar mu ta yau ta shirye-shirye ce na kowa ya sani cewa an buɗe wannan wa'azi. Sakatare ya magana ya ce a gobe, to tun yanzu za a faɗi ina aka kwana a shekarar da ta wuce. Mun kwana a suratul Najm akan aya ta 43. Kenan in Allah ya ta'ala ya dawo da mu gobe, za mu tashi akan aya ta 44 a suratul Najm. Kowa ya san haka, da an taho ci gaba ɗaya za a yi. Kowa ya san inda an ka kwana kuma ya san inda za a tashi. To Allah ya tashe mu gobe lafiya, kuma ya kai mu yamma lafiya, kuma za mu kai hitowa lafiya. Zan tsaya a nan, da fatan jama'a kowa ya ji, sai dai har yanzu bata ƙare ba saboda za a ji ƙarin bayani kamar yadda sakatare ya ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka ji dama daga cikin tsare-tsarenmu, wannan shine na biyu cewa shugaba zai gabatar da ainihin bayani na jagoranci da kuma jayo hankalinmu akan mahimmancin wannan wata da kuma ainihin halartar wannan tafsiri da kuma ainihin yayi ƙarin ina an ka aje bara kuma ina za mu tashi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara rayuwa ta kai. Da wannan ya ce ya tsaya bakin nan, illa da 'yan uwa su zama an kare gobe da tahuwar mu insha Allah buɗe sura za a yi kawai a jayo ayar da an ka tsaya a ci gaba insha Allah. Abu na ƙarshe wanda za mu yi shine za mu hannunta abin magana ga shugaban majalisar malamai, wanda ƙarƙashin ainihin ofishinsa na duk waɗannan shirye-shirye ake yin sunan tafsiri, shi ma insha Allah ya yi mana jawabi na mai ofis na wannan shirye-shirye, sai mu ainihin rufe wannan tafsirin, sai kuma gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari rayuwa ta kai insha Allah. Shugaban majalisar malamai.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya al'ummar musulmi, waɗanda Allah Maɗaukaki ya mana ni'imar samun kawunanmu a wannan garake a farfajiyar wannan masallaci wanda an kai sani da masallacin Alhaji Ibrahim Jadi Akwanga, wanda muke roƙon Allah ya ci gaba da bashi lahiya, ya sanya jillar da aka yi ta zan kafara, da kuma kingin 'yan uwa waɗanda sauti yake kai mawa wurare daban-daban. Abu na farko shine ƙara gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa tausayin shi da rahamar shi da amincewar shi ya ni'imta mu da samun kawunanmu a wannan wata mai albarka, watan gafara, watan rahama, watan jin ƙai na wannan shekara ta 1444. Muna ƙara godiya gare shi da ya sake maimaita mana kawunanmu a cikin wannan wata mai albarka. Abu na gaba shine godiya ta musamman da wannan majalisar malamai za ta yi ga shugaba na wannan tahiya ta wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta wannan ƙaramar hukuma tamu ta Illela Amarawa a wannan jiha tamu ta Sokoto, kuma cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wadda muke ta roƙon Allah Ta'ala shi kawo mata zama lahiya ta kowane ɓangare, shi buɗe mata ƙofofin arziki waɗanda mun ka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Dalilin muna godiya ga shugaba Imamu Tahiru Abubakar Galadima shine cikakkar damar da an ka ba wannan majalisa na zaunawa da tattaunawa da kuma ba da shawarwari na irin yadda wannan gagarumin aiki da aka saba gudanarwa duk shekara na shirya tafsirai tun daga wannan babbar santa tamu da kuma kingin santocinmu da ke cikin wannan gari da ma waɗanda an waje. Alhamdulillah, wannan majalisa ta malamai ta yi abin da ta saba duk shekara, kuma ta samu amincewa da yadda bisa shawarwari da tsare-tsaren da ta gabatar domin ganin wannan aiki na tafsiri da aka saba duk shekara ya samu gudana bisa tsari da kuma natsuwa kamar yadda aka saba. Imamu, muna ƙara godiya bisa wannan cikakkar dama da aka bamu, kamar yadda muke ci gaba da addu'a na Allah ya ƙara ma rayuwa albarka da kuma tsawo. Sannan Allah ya ci gaba da ba da hankuri da juriya da jajircewa game da wannan nauyi da Allah Maɗaukaki ya riga ya ƙaddarce ka da samun kanka a kan shi tsawon shekaru 4. Muna fata Allah ya ci gaba da tafa maka. Bayan wannan godiya ta musamman ga malamanmu, wayanda bayan mun tsara kuma mun ba da shawarwarin yadda za a yi, mun tunkare su da gabatar da su ga wannan babban aiki na karanta littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da ƙoƙarin bayani gwargwadon fahimta na abin da sun ka fahimta a cikin shi, wanda wannan babban aiki ne. Duk mutumin da yake son ya yi tafsiri a fahimce shi kuma a tsinci wani abu cikin abubuwan da zai faɗi, to abu ne wanda zai jan shi awoyi yana binciken yadda za shi tunkari al'umma game da abin da zai faɗa ƙarƙashin maganganun Allah Maɗaukaki da kuma maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiyar magana, muna godiya tun musamman gare su, kuma muna masu addu'a a bayyane da ɓoye na wannan juriya da jajircewa da suka yi. Allah Ta'ala shi ƙara ƙarfafa mana guwawunsu, kuma gada Allah ya gaji da su. ‘Yan kurakurai da tuɓa-tuɓai da za su dinga gani gare mu, Allah Maɗaukaki shi ƙaddarci ya dinga zama ba komi ba game da muhimmancin abun da suka sa gaba ko kuma muka nema gare su na karantar da wannan addini ga kuma al'ummar wannan addini. Ba za mu gushe ba, muna jinjina ma al'ummar wannan ƙaramar hukuma gaba ɗai, balle ma mutanen wannan gari namu mai albarka, wato na irin yadda ake ba da haɗin kai duk lokacin da wannan lalura ta tafsiri ta kama, to za ka yi mamakin yadda 'yan uwa za su hito su zo su zauna su saurara kuma tsawon lokacin da za a ɗauka. Gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata mu jinjina ko mu ƙara gode ma Allah. Imamu ya yi kira na ci gaba da ba da wannan haɗin kai tun daga yau har zuwa lokacin da muke fatan Allah ya mana ni'imar gani wanda za mu rufe wannan tafsiri. Wannan kuma abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda za mu ƙarfafar da shi wanda zai gabatar da karatun. Domin duk lokacin da mai karatu yana ganin tarin al'umma suna gaba gare shi, kuma kowane janibi, tun daga dattawa, malamai, ɗalibai, matasa, to za ka isko malam zai dinga ƙoƙarin bayyanar da binciken da ya yi. Saɓani ya zan ɗaiɗaikun al'umma ne gaba gare shi. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukaki shi ƙaddarci wannan kira na imamu ya shiga cikin zukatanmu gaba ɗaya, shi ba mu ikon daurewa da kuma nacewa na halartar waɗannan wurare da kuma kashe kunne na yin saurari na fahimta. Wannan muna roƙon Allah ta'ala shi mana wannan ni'imar. Ya ku ‘yan uwa, gara ku manta, shekaru kusan 2 da suka wuce, wannan majalisa ta malamai ta wannan ƙungiya ta Izala ta wannan ƙaramar hukuma takan gabatar da posting aƙalla na majalisan tafsiri wajen 60 da wani abu, wanda tsakanin bara da bana mun samu taƙaitar da waɗannan majalisai na gabatar da tafsiri, ba don komi ba illa abin da dukkaninmu mun ka sani na rashin tsaro da rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankalin da ta cika mana garuruwa, wayanda muke fata ya ku ‘yan uwa a cikin addu'o'inmu da za mu dinga yi a cikin wannan wata mai albarka, a da rana balle kuma da daddare, addu'o'in nan da mun ka saba yi na kiran Allah Maɗaukaki shi kawo mu wannan ƙaramar hukuma zaman lahiya, mu ci gaba fiye da yadda mun kayu a kwanukan da na wuce. Mu ci gaba babu dare babu rana, babu maza babu mata, babu dattawa babu yara. Mu yawaita addu'a Allah ya kawo mu wannan ƙaramar hukuma ta mu zaman lahiya. Allah shi zannan mana da ita lahiya. Ya ku ‘yan uwa, wato kamar yadda nace, yanayin da kowane mu ya sani shi na kawo taƙaitar da santocinmu na tafsiri, wanda kuma da yadda Allah, da yadda Allah, da yadda Allah, kamar yadda muke fata, duk lokacin da zama lahiya ya samu, insha Allahu ta'ala, salonmu na tura mallamanmu daban-daban a wurare daban-daban zai ci gaba da yadda Allah Maɗaukaki. Ina ƙara kira wato ga al'ummanmu, hususan na garuruwan Amarawa a tafsirinmu na dare da tafsirinmu na rana, da mutanenmu na Sunani, su ma a tafsirinmu na marici da za a dinga gabatarwa, mu yi ƙoƙari mu ba da haɗin kai. Wannan wata wata ne na Alƙur'ani. Wannan wata wata ne wanda za ka isko al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukan yi ƙoƙarin dakatar da kowace irin karantarwa, kowace irin muhabara, a koma a tinkari Alƙur'ani gaba ɗai a ƙauyuka da ƙananan garuruwa da manyan garuruwa, manyan malamai da ƙananan malamai da tsaka-tsakin malamai, kowa za ka ga yana ƙoƙarin karantar dai da Alƙur'ani. To mu yi ƙoƙari ya ku ‘yan uwa, mu ribanta da wannan riba na halarta wa'annan bagirai, wanda da yadda Allah Maɗaukaki da duk mun kace sai mun ƙaru da wani abu. Don haka muna fata Allah shi mana jagoranci a cikin wannan aiki. Allah ta'ala shi sanya mana albarka a cikin shi. Muna roƙon Allah ta'ala shi tabbatar da mu ga daidai a cikin gudanar da wannan aiki.
Duk kuskure da talalaɗiya, Allah ta'ala ka san mu gajiyayyu ne, marasa cikakkar kamala ne game da wannan aiki. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Muna roƙonka ya Allah, wa'annan malamai namu, Allah ka ba su lahiyar da za su tsayu ga gabatar da wannan aiki tun farkon wannan wata mai albarka har zuwa ƙarshe. Mawadatanmu wa'anda suke ma'arufai ne game da tallafawa game da wannan aiki, kamar yadda Imamu ya ambata, an gabatar da takardu zuwa gare su, kuma alhamdulillah suna nan suna tasa abin da za a ci gaba da wannan ɗawainiya da kingin ɗawainiyoyin addini da aka saba yi na shekara. Wayannan mawadata namu gaskiya ba za mu wuce ba sai mu yi masu addu'a ta musamman. Duk da wannan yanayi na halin ƙaƙanikayi da muke ciki a wannan ƙasa, amma suna jurewa, suna badawa gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe kamar yadda aka saba duk shekara. Ya Allah, ka san wa'annan bayin naka suna da buƙata da abin da sun ka bayar don awa addinin ka hidima. Allah ka mayar masu da abin da yake abin da sun ka ba da. Allah ka ƙara buɗa masu ƙofofin arziki sanadiyar wannan tallafi da suka bayar don ci gaban addinin ka. Allah, ƴan uwa waɗanda ba su bayar ba, Allah ka wayo da hankulansu su ba da nasu tallahi, kuma in sun bayar Allah ka karɓa. Kingin waɗanda ba su da Allah ka ba su, in ka ba su kuma Allah ka sanya mana zuciyar taimaka ma wannan addini. Ya ku ƴan uwa, a nan nake cewa wato mu ci gaba da kuma yin addu'a ga wannan ƙasa tamu, ƙasarmu ta gado, ƙasarmu da muke ta fata Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara kawo mata tsaro, Allah ya ƙara natsar da ƴan wannan ƙasa a cikin wannan ƙasa. Dukkanin rikita-rikita da gigitar da muke ganin ta saka wannan ƙasa gaba, mu roƙi Allah, Allah shi kawo mana da ita. Shugabanninmu da an riƙe da madahun mulki a wannan lokaci da muke ciki, mu roƙi Allah ta'ala shi ci gaba da riƙa hannuwansu, Allah shi tausaya masu, Allah shi ba su ikon kammala wannan mulki cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Mu roƙan masu Allah inda za su, Allah ya sa ya zama masu alkhairi fiye da inda sun ka bari. Shugabanninmu waɗanda aka yi, mu roƙan masu Allah, Allah ta'ala shi riƙa hannuwansu, shi yi masu jagoranci, shi tsare mu da mu da su da imaninsu, shi sanya tausayin mu a cikin zukatansu. Duk abin da zai zama talalaɗiya mu da su, Allah ya kare mu daga gare shi. A nan nake cewa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ana rama shi addu'a. To ana rama ya addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في ديارنا، اللهم آمنا في ديارنا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بلادنا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اصلح حالنا وحال شبابنا، اللهم اصلح حالنا وحال شبابنا، اللهم اصلح حالنا وحال شبابنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.